Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Gashin kuma kashi na 32.
Amma mama, wallahi a musulunce babu kyau. Ba kyau haɗa auren mai hankali da mara hankali. Don haka ya kamata a duba wannan lamarin. Kuma duk da ita ta jawo kanta, ai na san Indo ta yi hankali. Ko dan jinyar da ta sha asibiti ta kusa mutuwa, shi ma ai jarabawa ce, kuma ta hankalta. Cewar Umma. Baba da ya shigo gidan ya tsinkaye magana ya ce, to ke Saude ina ruwanki? Tunda ita uwarta ta ji ta gani, ba shi kenan ba? Dama duk wanda ya ce uwar wani ba za ta yi bacci ba, to wallahi tashi ma ba za ta yi ba. Allah dai ya kyauta, ya kuma tsayar a kanta, ya raba mu da mugun ji da mugun gani. Ita dai Inna Hajja kallon baba kawai take, sannan ta girgiza kai, don kura ta yi lafiya. Ba za ta ci gaba da biye masa suna raba hali ba, don haka ta toshe kunnuwanta ta yi kamar bata ji komai ba. Ƙarshe ma ta miƙe ta shige ɗaki, ta soma matsa ƙwallon baƙin ciki. Ko haka Allah ya barta ya ga mai Humaira sakayya, domin tana ƙunsan baƙin ciki wanda bata san ranar fita ba. Bayan wata guda, Humaira. Yau Asabar, kuma wata na 4 kenan da kwana 3 a wannan gida na gyaran hali. Alhamdulillah zan ce a yanzu, domin zama na a wannan gidan ya zame mini babban gata, don rayuwata ta gyaru fiye da lissafin mai tunani. Saboda na samu cikakkiyar lafiya sosai, kamar ban taɓa shan wani abu da sunan maye ba. Ko ƙamshin magani ba na son ji a yanzu. Sai dai kafin samuwar hakan, na sha baƙar wahala da azaba kafin jikina ya saba da rashin shan ƙwaya ko syrup, wanda yanzu na shafe wata 4 da kwana 3 a gidan gyaran hali. Da yawan mu duk mun dawo daidai, kaɗan ne daga cikinmu wanda har yanzu ƙwaƙwalwar tasu bata gyaru ba, saboda miyagun abubuwan da suka dinga ɗirka a cikinsu. Yanzu haka ina ɗaya daga cikin waɗanda ake son a sallama a cikin satin nan. Tsawon lokacin nan kuma ina samun labarin duk abin da yake faruwa a gidanmu, domin Inna Amina tana zuwa duk sati, saboda mijinta ya yarje mata zuwa ta ganni. Dan har abinci mai rai da lafiya take zuwa min da shi, da kayan ciye-ciye. Umma ce dai bata cika zuwa ba, saboda baba baya barinta. Idan kuma ta dage akan za ta fita, sai ya ce sai ta faɗi inda za ta. Shi yasa ta haƙura ma da zuwan. Dan da Inna Amina tana bata labarai masu daɗi akan yadda take gani na. Lokacin da na ji labarin cikin Indo, na yi matuƙar girgiza, don har kuka sai da nai, domin ta bani tausayi matuƙa. Duk da irin gashin kuma da na tsinci kaina a ciki, wallahi sai da na ji gwara ni akan mummunar ƙaddara cikin shege. Saboda shi ƙazamin tabo ne da zai riƙa bin mutum har mutuwarsa, sannan ya bi 'ya'yansa. Kuma na tausaya Inna, duk da zaluncin da ta yi min. Amma ko yaya, dole na ji babu daɗi. Tunda aje a dawo dai, Indo 'yar uwata ce. Kuma duk mutumin ƙwarai dole ne ya so wa ɗan uwansa musulmi abin da zai so wa kansa. Domin har mu baƙin fentin Indo zai iya shafar mu. Ƙarin damuwata da Inna Amina ta ce mu wai an fasa auren Hafsa. Na tausaya 'yar uwata sosai. A lokacin na ji kamar ma na yi tsuntsuwa na je na ganta domin in rarrashe ta kamar yadda ita ma take yi mana a duk lokacin da ta ga ina cikin wata damuwa. To iyaka ƙoƙarinta tana yi wajen ta ga ta bani kula. A lokacin nake nuna innan dan Allah idan za ta dawo ta zo tare da Hafsa domin in ganta in bata baki. Amma inna ta ce sam bata san ina nan ba. Kuma wannan magana sun daɗe da binne ta ita da Umma. Da haka na yi haƙuri, tunda dole zan dawo gida wata rana. Sannan lokacin da aka yi bikin Indo, ban ji daɗi ba da irin mijin da suka bata. Gaskiya raina bai so ba, har ga Allah. Domin duk lalacewar naka naka ne, kuma hannun mutum ba zai riɓe ya yanke ya yar ba. Na tausaya Indo sosai, amma ya zan yi, aikin gama ya gama, kadara ta riga fata. Addu'a da fatan alkhairi kawai nake mata. Yanzu farin cikin da nake ciki shine, gobe in Allah ya kai mu Lahadi, kuma ina ta tabbatar mana tare za su zo da Umma, shi yasa nake ta zumuɗin zuwanta, saboda akwai magana da nake son na yi da ita. Da safe da wuri na shirya na tafi wajen Baba Kaltume, na zauna muna hira, tana cewa za ta yi kewata idan na tafi, don duk cikin yaran da ake kawowa, ba ta taɓa haɗuwa da wacce take ji tana so kamar jikarta ba sai ni. Saboda ni ɗin ina matuƙar girmama ta, sannan ba na ɓoye mata damuwata. A duk lokacin da wani abu ya shige min duhu, ita nake tunkara na faɗa mata komai, ta bani shawara. Shi yasa muka yi mugun shaƙuwa sosai, kuma tana ɗaya daga cikin dalilan da na ƙara samun lafiya, saboda jajircewarta a gare ni. Ƙarfe 10 tana yi na fara ƙosa da ganin Umma, domin a lokacin ne aka buɗe ƙofar zuwa ganinmu. Sai duba agogon bangon ɗakin baba nake yi, Ina jiran tsammani a kira ni. Wajen ƙarfe 11:10 aka kira Baba a waya, aka sanar da ita akan ta taho da ni. Umma na ta zo. Tun kafin ta ajiye waya na miƙe na fito, dan na ji abin da aka faɗa mata. Sai dai ta biyo ni daga baya muka isa wajen da muke haɗuwa da ‘'yan uwanmu. Yana ganin Umma na ruga da gudu na je na rungume ta, sai na fashe da kukan farin ciki. Umma na cewa, "Me kuma na kuka? Ai gani na zo ko? Ko duk muna ganin tawa ce haka?" Na sake ta ina goge hawayena da murmushi. Ta kamo hannuna ta zauna da ni akan kujera, ita ma ta zauna. Sai a lokacin ne muka gaisa, sannan na gaisa da Inna Amina. Baba Kaltuma ta gaisa da su, sai ta wuce ta bamu waje. Na shiga tambayar Umma na mutanen gida, ta ce duk suna nan lafiya lau. Ta ce, "To gani ai, na ji Amina ta ce wai kina son gani na, shi yasa ni ma na dage yau dole sai na zo na ganki, tunda na jima ban zo ba. Ashe ma an kusa sallamar ku." Eh Umma, ranar Alhamis ɗin nan za su sallame mu insha Allah. Dalilin ma da yasa na ce ki zo kenan, saboda na san an sallame mu gidanmu zan koma. To a gaskiya Umma, bana sha'awar zama a gidan yanzu, saboda abubuwan da suka faru da ni a baya. Idan aka ce za a yi min su a yanzu, ba zan jure ba. Kuma zamana a gidan nan ya sa na fahimci rayuwa, na san muhimmancin kaina da kuma sanin yadda zan yi tattalin rayuwata. Na ji daɗin zama da mutanen da ban san su ba. Hakan ya sa na samu ilimin zamantakewa, har na san me duniya ta ƙunsa. Wannan dalilin ya sa nake son na ƙara komawa na sabon waje, domin na ƙara fuskanta ina na dosa. Na yi magana da Baba Kaltume, na ɗan bata kaɗan daga cikin labarin gashin kuma da na fuskanta a gida. Har nake nuna mata bana sha'awar na koma can, ina son zama a wani wajen kamar nan gidan, na zauna cikin wasu ahalin da ban san su ba. Shi ne ta ce in dai haka ne, akwai ƙanwarta Ummu Salma wacce take da ƙungiya na gidan marayu. In dai ina son zama a can, to na shawarce ki, in kin amince sai ta haɗa mu da ita. Ranar da aka sallame mu sai in je can gidan na ɗora wata sabuwar rayuwa. Ta ce akwai makaranta a gidan, da boko da islamiyya. Akwai abinci sosai domin suna samun tallafi daga gwamnati zuwa masu hannu da shuni. Rayuwar gidan akwai walwala kamar a gidan mutum. Amma me kika ce Umma? Umma ta sauke ajiyar zuciya, kana cikin ƙara min ƙarfin gwiwa ta ce, "Humaira, ko da kin koma gida bana jin zaki samu wata matsala, saboda kowa na gidan ya gane muhimmancinki. Sannan gaba ɗaya mun ga ishara da kuma ƙalubale. Sai dai ni ma zan so ki kasance cikin farin ciki. Da haka na mara miki baya domin ki samu cikar burinki. Ba na so na takura ki akan abin da ba kya so, saboda ina so ki kasance mai cikakken ‘yanci. Da haka na amince ki koma can ɗin, don ba na son ki koma gida da wannan raman. Na fi so idan za ki dawo gida, to ki dawo cikin kyawun kamala, yadda kowa zai yi sha'awarki." Na gode Umma, Allah ya faranta miki fiye da yadda kike faranta min. Inna biki ce komai ba. To Humaira, ai yayi Saude ta gama magana, kuma ni ma na goyi bayan hakan. Allah dai ya sa hakan shine mafi alkhairi. Amin inna, bari na kira muku baba ku yi magana da ita. Na faɗa ina miƙewa na wuce ɓangaren mu. Na same ta a ƙofar ɗakinta. Tana gani na ta saki murmushi. Su Humaira uwa daɗi, dama a rashin uwa akan yi uwar ɗaki. Sun tafi ne? A'a, na zo in kira ki ne ki ƙare musu bayani akan komawa ta gidan marayu. Sai ta miƙe ba tare da ta ce komai ba, muka nufi gurin da su Umma suke. Suka ƙara gaisawa, ta yi musu bayani sosai, kuma su Umman sun gamsu. Ta ƙara da cewa tun da ranar Alhamis za a sallame su. Idan kun zo sai na ba ku namba Salma ku kira ta. Za ta gaya muku inda gidan yake, sai ku kai ta can, don na riga na mata bayani. Kuma zan ma ƙara kiranta kafin zuwan lokacin. Mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi ya ba ku ladan wannan aiki da kuke yi. Kaltuma ta amsa da amin, kana ta yi masa sallama ta wuce, ni ma kuma na koma na zauna. Muka ci gaba da magana, inna ta zuba mana abincin da ta dafa, na so mace ina sauraron hirar Umma akan auren Indo da ne mata ƙorafi. Labari dai bai daɗi ba, don kuwa Indo tana cikin tsaka mai wuya, sai dai fatan Allah ya fidda ta. Sai wajen azahar suka tafi. Na yi mamakin yau security ba su ce wasu Umma su tafi da wuri ba. Ko dan mun kusa barin gidan ne kila? Haka na koma ɓangaren mu cike da farin ciki, domin a yanzu ba ni da wata damuwa ko ƙalubalen rayuwa. Sai dai hamdala ga Rabbil Ka'aba. Bilal. Da gari ya waye, su Abba sun tashi cikin wani irin yanayi mai wuyan misali. Sai da suka yi wanka kafin suka ji ƙarfin jikinsu. Bilal dai yana nan zaune a inda ya kwana har fitsari ya yi a gurin, tunda babu mai kai shi bayi. Abba ya fito daga ɗakin da ya wanka, wanda a da na Bilal ne. Kayan jikinsa na jiya shi ya maida, tunda ba su da wasu kayan da suke da shi. Ya fita ya kira ma'aikatan gidan har mai gadi.
Suka shigo cikin falon. Abba ya zauna a kujera, su kuma suka gurfana a gabansa. Lokacin ita ma Momi ta fito ta samu waje ta zauna. Abba ya dube sai na cewa bayan tafiyar da muka yi babu wanda ya zo neman mu? Gaskiya babu wani bako da ya shigo gidan nan, saboda ko sallah a nan bakin gate nake yi. Cewar mai gadi. Tanima ta ce ba wanda ya shigo. To ya aka yi wuta ta tashi a gidan nan? Ina so ku mun bayani yadda zan fahimta. Cewar Abba. Tani da gabanta ke ta dukan uku uku ta kasa magana. Mai gadi zai yi magana, Momi ta dakatar da shi. Ta ce Tani ita za ta ba da wannan amsa, don na san tana ciki lokacin da wutar ta tashi. Hajiya, wallahi ni ma bacci nake a ɗaki, sai kawai na ji ƙauri daga ɓangaren ki. Ban san me ya tada wutar ba, saboda na gama haɗa miyar wainar Bilal, har naman kaza na soya, sai na kashe komai na ce bari na kwanta kafin zuwa rana, sai in tashi in haɗa ƙullun wainar da kuma abincin da zan dafa muku. Ni ban gamsu da wannan magana ba. Me yasa lokacin da kika ji ƙauri biki ƙoƙarin kiran 'yan kwana-kwana ba su zo a kashe wutar tun ma kafin ta cinye komai? Ko an ce kawai ku riƙa zama a gida ne ba don ku kula mana da dukiya ba? Tun da muka tafi muka bar ku a gidan nan, to kula da komai ya rataya a wuyanku. Don ba aiki kaɗai muka ɗauke ku ba, har da kula da komai na gidan. Don haka gaba ɗaya zan tura ku police station ku amsa laifin sakaci da kuka yi har dukiyar mu ta ƙone. Na san ba za ku iya biyan mu ba, amma dole ne jikinku ya gaya muku, don ba za ku tafi a banza ba. Nan gaba idan kuna aiki a wani gida, dole kwa mai da hankali akan aikinku. Cewar Momi. Tani ta saka kuka tana rantse-rantse akan bata san me ya kawo gobarar ba. Ta ci gaba da ba Momi haƙuri. Su ma Musa cike da tashin hankali suke ba da haƙuri, duk sun firgita sosai. Dan ma sun ɓoye asalin faruwar lamarin, da Allah kaɗai san matakin da za su ɗauka a kanta ne. Bilal ne katse su da cewa yanzu Momi ba za ku yarda da ƙaddara ba? Shi ma fa gurbi ne na imani. Bai kamata ku laƙa musu wani laifi ba, domin ƙaddara ce. Ko da ba kowa a gidan za a iya yin gobara kuma a rasa me ya haddasa ta. Don haka bai dace ki ce za ki kai su ga 'yan sanda ba. Tunda ko kin kai su ma ba zai da miki da abin da kika yi asara ba. Ai yin hakan ya zama kuma zalunci. Wallahi zan ci mutuncinka Bilal. Ta yaya ina magana kana kamun ƙabli da ba'adi? Ba zan ɗauki asara ba wallahi. Dole saka mana wutan nan aka yi. Kuma ƙila an haɗa baki da su ne don a ga bayanmu tunda muna da maƙiya. 'Yan sanda ne kaɗai za su tirsasa su su faɗi gaskiya. Abin da ta faɗa kenan tana wani zaro ido. Shi ma Abba ya goyi da bayanta ya ce duk su zauna a cikin shiri. 'Yan sanda za su zo domin su amsa musu tambayoyi. Sun shiga tashin hankali sosai, musamman Tani da ta fisa firgita. Ba ta ƙauna abin da zai haɗa ta da 'yan sanda. Saboda takaici Bilal da jan ɗuwawu ya isa ɗakinsa don ya gyara jikinsa. Baya jin zai iya ci gaba da zama da su, domin ya kula akan kuɗi babu abin da ba za su iya ba. Sai dai bai san inda zai je ba. Ko da ya kira yayarsa ba za su bata ta tafi da shi ba. Gashi can ƙauyensu ma sai a hankali, ba wanda zai jure yi masa hidima. Abokai kuwa ba na kirki ba, sai Abbas, shi kuma yana da iyali, balle ya ce zai rabu da shi a gidansa. Kuma shi ma gidan Abba ne, idan ya je can za su gane inda yake, su je su dawo da shi suna danna masa maganin tsibbu. Addu'a kawai yake akan Allah ya kawo masa mafita, dan ba zai jure wannan rayuwar ba. Sitani na fita suka nufi can bakin gate suka yi jugum-jugum. Musa ya dube su yana cewa wallahi mutanen nan ba su da imani. Na kula akan kuɗi babu abin da ba za su iya yi ba. Tunda har suka iya cutar da Abdul, to mu ma ba za su bar mu ba. Saboda Tani ta san wasu abubuwa game da abin da ya faru na Abdul, kuma ta san an yi rabon gado. Ita ce ma ta ba su labarin abin da ta sani. Mai gadi ya nisa ce ni damuwata, kar ma su saka a kai mu gidan yari, su liƙa mana sharrin da za su iya cewa mu ne muka saka musu wuta. Don haka mafita ɗaya ce wallahi, kafin 'yan sandan nan su zo, mu gudu. Kar kuma su sa a bincika inda muke, musamman ma ni da Hajiya ta san gidana, cewar Tani a firgice. Musa ce to ke zama zaki a garin? Ai kawai ki samu kuɗi ki haɗa ya naki ya naki ki bar garin, sai komai ya lafa kya dawo. Don haka shawarar Lawali ita za mu bi. Bari na je na ɗebo kayana da komai na silale. Ya wuce cikin sauri. Tani da yake bata da wasu kaya duk sun ƙone, ₦100 ta roƙa mai gadin ya bata, ta fice daga gidan da sauri. Tana samun Napep ta hau ta wuce gidanta, don su tarkata su gudu Zariya can wajen danginta. In komai ya lafa sa dawo. Fitar ba daɗewa shi ma mai gadi ya ɗau jakar kayansa da ‘yan kuɗinsa ya cika bujinsa iska. Musa ne ƙarshen tafiya. Haka suka bar gidan ba tare da su Momi sun sani ba. Bayan awa ɗaya 'yan sanda suka zo gidan. Ganin gate a buɗe ya sa suka shiga ciki. Ɓangaren da bai ƙone ba suka nufa, suka isa ƙofar suka bubbuga. Abba ya leƙo, yana ganin su ya fito gaba ɗaya.
Ya miƙa DPO hannu suka gaisa. Kana DPO ɗin ya ce, ina masu aikin gidan? Ka kira su, sai su zo mu yi masa tambayar mu ji. Abba ya juya yana hango gate, bai ga mai gadi ba. Ya ce, ina suka shiga ne? Bari in duba ɗakunan baya. Sai ya wuce buguzun buguzun. Ya je ya duba duk ɗakunan, amma wayan ba kowa. Sai ya dawo da sauri yana faɗin, ba ku ga mai gadi ba? A'a, gate ɗin a buɗe muka gani, cewar ɗaya daga cikin 'yan sandan. Abba ya dafa kai yana salati. Yallaɓai, da alama sun gudu wallahi. To gaskiya kun yi sakaci. Ai da kun rufe gidan da mukulli ta yadda har mu zo babu wanda zai iya fita a cikinsu. Yanzu kuma ta ina za mu same su, don ba za su tsaya inda za a gansu ba. Kuma da alama akwai saka hannunsa a ciki. Tunda ciki da gaskiya ai wuƙa ba ta huda shi. Idan suna da gaskiya ai ba za su gudu ba. Abba kasa magana ya juya zuwa cikin falon ya faɗa momi sun gudu. Ta fito da sauri tana faɗin ta san gidanta ne. Na 'yan sanda suka ce ta yi musu jagora su je gidan. Da sauri ta koma ciki ta ɗauko mayafinta suka tafi. Ko da suka je sun samu bata nan, don cewa matan gidan suka yi bata zo ba. Abin da basu sani ba, Tani ta tsaya a shagon yaronta ne ta aike shi ya kira Samira. Ba ɓata lokaci Tijjani ya rufe shagonsa, suka nufi tasha suka hau mota Zaria. Momi ta ji takaici sosai, ta ce duk ranar da ta gamu da Tani sai inda ƙarfinta ya ƙare. Haka 'yan sanda suka wuce ofishinsu, Momi kuma ta hau napep ta koma gida cike da takaici. Bayan sati 2, duk da suka so su jure lamarin ya faskara, dan hawan jini sai da ya kama Abba. Ya yi jinyar kwana 5 a asibiti kafin aka sallamo shi. Momi kuma haka nan sai ta yi ta magana ita kaɗai kamar wata mahaukaciya. Bilal dai yana nan a durƙushe, dan zuwa yanzu ƙafarsa ta soma wari. In yi magana da Momi sai ta ce wai ai za su mayar da shi can wajen mai maganin domin ya ƙara duba, wataƙila wani jefa asirin ne aka sake masa. Takaici ke sa shi ya shiru ba zai sake magana ba. Bayan Abba ya ɗan dawo daidai, sai ya haɗa sauran 'yan kuɗin ya mai da hankali wajen gina plaza. Sannan ya sa aka zo aka yi musu gyaran ɓangaren su. Cikin sati 2 aka gama gyaran gidan suka koma ciki. Bayan ya siya masa kayan sakawa da kuma kayan ɗaki masu sauƙin kuɗi. Plaza kuma an gama gini wata guda har an yi rufi an yi filasta. Sai kuma kuɗi ya kakare domin sun ƙare. Abba ya ƙara tattara sauran kuɗin hannunsa gaba ɗaya bayar aka kammala aikin. Hatta fenti an yi cikin wata 2 komai ya daidaita. Sai kuma kuɗin suka ƙare a hannunsa. Da haka ya sa motar Bilal a kasuwa, don motar Momi tuni ya sayar da nufin idan kasuwa ta tsaya sosai zai mayar musu da ita. Sannan ya saka Momi ta kwashe kayan shagonta ta kai plaza, sai ta saki nata shagon. Sauran kuɗin nata kuma Abba ya amso aro. Duk kuɗin da ya haɗa bai ishe shi ba, kusan miliyan 5. Sai ya je bankinsa ya amso bashi na miliyan 15. Amma sai da ya bada takardun gidansa da yake ciki kafin suka bashi, don ƙa'idar banki kenan. Ya haɗa da na hannunsa ya tura wanda yake ƙasar Dubai da suka gama magana kaya da Abban zai yi oda ɗinsu. Dangin kayan sakawa ne, jallabiya na mata da maza, kayan yara, leshi da takalman manya da yara. Dan abubuwan da yake so kenan ya zuba a shagunansa da suke sama na plaza. Ƙasa kuma haya yake so ya saka, amma ya fi so sai ya zuba kayansa ne kafin ya saka hayar. Sati 2 da tura kuɗi an haɗo masa odarsa an saka masa a jirgi har sun taho. Shiru-shiru har aka shafe sati guda kaya ba su zo ba, kuma ya biya ta jirgin sama ne domin su yi saurin isowa, saboda jirgin ƙasa yana daɗewa kaya bai zo ba. Hankalinsa ya kasa kwanciya, ya kira mutumin da ya ɗora masa kayan ya masa ƙorafi. Mutumin ya ba Abba haƙuri akan jirgi ya samu matsala ne, ya yi ɓatan hanya. Har zuwa ma sanan da suke magana ba a san inda yake ba. Waya ta saba cewa Abba ta faɗi ƙasa, shi ma ya zube a wajen numfashinsa yana sama yana ƙasa. Har sai da ya tsaya cak, idanunsa suka ƙaƙƙafe. Bilal da ke zaune akan kafe da saki ihu a gigice yana kiran Momi. A guje ta fito daga ɗakinta. Tana ganin Abba a wannan hali ta ruɗe sosai, ta rasa ma me za ta yi. Sai ta tsuguna a gaban Abba ta rushe da kuka tana jijjiga shi. Gashi ba kowa a gidan, daga su sai halinsu. Kamar an mintsine ta sai kuma ta miƙe, ta zabura ta fita ƙofar gida, ta isa gidan maƙotansa ta buga masa gate, mai gadin ya buɗe. Cikin kuka take faɗa masa mai gidanta ne ya faɗi, ya zo ya taimaka mata ta saka shi a mota za ta kai shi asibiti. Da sauri ya fito ya rufe ƙofar gate ɗin da makulli saboda mutanen gidan ba sa nan. Ya bi bayan Momi suka shiga har cikin falo. Haka suka kamo Abba suka saka shi a bayan mota, sai mai gadin ya wuce, Momi tana masa godiya. Sai da ya buɗe mata gate ɗin gidan ta fita da mota, kafin ya ja ya rufe. Sannan ya koma gidan da yake aiki. Bilal ko yana nan a zaune banda hawaye babu abin da yake. Ya rasa wani tunani ma zai yi, Saboda fargaba abin da ya samu Abba. Sannan gashi a durƙushe bai da amfanin da zai taimaka masa. Abin yi wa Momi yawa, ita ma kar wani ciwon ya kama ta. Haka ya dinga tunani daban-daban, yana jinsa a rana zafi inuwa ƙuna. Sosai rayuwa ta fice masa a rai, ya ji baya ƙaunar ci gaba da rayuwa a haka.
Ƙarshen dai haɗama aiki nan ko? Don duk abin da ka tara, in babu lafiya ba za ka taɓa jin daɗin cinsa ba. To ku ba ga dukiyar ba, lafiya kuma ta yi ƙaranci. Kai co, kowa ɗebo da zafi dai bakinsa. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har hira, taku har kullum abokiyar hira.